Zaman lahiya da a arewacin Najeriya yana neman ya zama tarihi. An wayi gari a yau babu magidancin da ke iya kwana da ido biyu, musamman a yankunan karkara. Ana ji ana gani 'yan bindiga sun hana mutane sukuni kiri-kiri, ana neman a haramta wa 'ya'yan talakawa karatu a makarantu. Talakawa dai sukan zaɓi wakilai ne domin su share musu hawaye, amma mafi yawa daga cikin 'yan siyasa ba wannan ce a gaban su ba. Abin da kawai ya fi damun su shine fafutukar neman madafun iko su share wa iyalansu hawaye. Ko da yake an ce idan bera na da sata, to daudawa ma tana da wari, domin su kansu 'yan siyasar sun gano cewa su kansu talakawan ba cancanta suke dubawa wajen zaɓen shugabanni ba. A'a, magana ce ta taliya da rabin turmin atamfa. Kaico, ya kamata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kasancewa kai fa shugaba ne da ke wakiltar kowane yanki a Najeriya, kuma ka san cewa alhakin samar da tsaron rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya yana ƙarƙashin ikonka. Da bakinka ka sha alƙawarin cewa matuƙar ka ɗare akan madafun iko, to za ka ba ɓangaren tsaro muhimmanci, musamman a yankin Arewa. Manyan masu ruwa da tsaki a yankin Arewa dai sun dage sai an zaɓe ka, kuma talakawa sun zurara maka ƙuri'unsu, amma an waye gari ana neman a ci yaƙi da su a bar su da kuturun bawa. Yana da matuƙar muhimmanci ku haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnatocin jihohi domin kawo ƙarshen matsalar tsaron da ke addabar al'ummomin yankin arewacin Najeriya. Matuƙar muna kishin yankinmu, dole mu tashi tsaye mu nuna fushinmu ga shugabanninmu domin daƙile taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya. Garkuwa da mutane ya zama ruwan dare a arewacin Najeriya, har abin ya kai ga ana ɗaukar 'yan makaranta ana nausawa da su cikin ƙungurmin daji. Kai, ni ina ma da tambaya, shin wai 'yan bindiga nake da iko da ƙasar nan ko gwamnati? Wai ina 'yan majalisar da 'yan arewa suka zaɓa domin su wakilce su a majalisu su kuma riƙa kai kokensu? Ya kamata su nuna jarumta wajen gabatar da ƙuduri da shawarwarin da za su taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Wulakanci da kisan gillar da ake yi wa 'yan arewa sun isa haka. To wai idan aka tafi a haka, ta ina kuke tunanin za a samu ci gaba a fannonin rayuwa? Tattalin arzikin mu dai a kullum baya zai yi. Masu zuba hannun jari za su guje wa yankin mu saboda taɓarɓarewar tsaro, kuma da alamun da yawa yanzu ba mu fahimci illar da rashin tsaro ke yi mana ba, babu dare babu rana. Kowa ya san cewa idan babu tsaro ba za a samu ci gaban tattalin arziki ba, kuma samar da abinci zai zo da ƙalubale, kasancewar manoma ba za su iya zuwa gonakinsu ba. Ya zama wajibi gwamnatocin jihohi su ba da fifiko wajen ba da shawarwari cikin gaugawa domin samar da kariya ga al'ummar da ake zalunta ba su ji ba su gani ba, wanda su kansu sun san ba ƙaramin koma baya ba ne ga al'ummomin arewacin Najeriya. Yankunan karkara a arewacin Najeriya dai babu tsaro, manoma ba su iya zuwa gonakinsu, ana bin su har gonaki a kwashe musu amfanin noma ko a kakaba musu haraji su kuma biya dole in suna so su girbi abin da suka shuka. Ministocin tsaro babba da ƙarami da babban hafsan hafsoshin soji duk 'yan arewa ne, don haka in dai suna kishin arewacin Najeriya, to su iyaka ƙoƙarin su wajen kawo ƙarshen ta'addancin 'yan bindiga yankin. Ya kamata duk wani jigo a arewacin Najeriya, daga sarakuna, iyayen ƙasa da jigajigan 'yan siyasa da manyan 'yan kasuwa, su fito su nuna damuwa, domin hakan zai taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar. Yana da kyau talakawa mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, mu gyara tsakaninmu da Allah, mu gyara halayenmu da mu'amalolinmu, mu ci gaba da istighfari da addu'a da roƙon Allah da yawaita sadaka, domin Allah ya tausaya mana ya kawo mana sauƙin wannan jarabawa. Shugabanni, ku ji tsoron Allah, kar ku manta kun yi rantsuwa, kun ɗauki alƙawarin kare rayukan talakawa da dukiyoyinsu, kuma ku sani za ku mutu, za ku tsaya gaban Allah. Allah zai tambaye ku akan zubar da jinin talakawan da ake yi ko da yaushe. Mun san cewa aikin kare ƙasa ba akan jami'an tsaro ko gwamnati kaɗai kawai yake ba, a'a, nauyi ne da ya rataye a wuyan kowa wanda ke buƙatar sa hannun kowane ɗan ƙasa. Don haka akwai buƙatar kowa ya sa ido, a riƙa kai rahoto ga hukumomin da suka dace da kuma taimakawa jami'an tsaro da bayanan sirri a ƙoƙarinsu na aikin kare ƙasa da al'ummarta.